Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, kamar yadda kuke biyo mu a wannan gidan TV namu mai albarka, Al'ummar mu TV. To alhamdulillahi, wato a yau wato za ku ji mu da wato Ibrahim Musa Lagada, wanda ya tattako ya tattaki a cikin gidan wannan TV namu, Al'ummar mu TV, ya kuma kawo mana ziyara wannan gidan TV namu. Wato Ibrahim Musa Lagada, barkarka da shigowa wannan gidan TV namu mai albarka.
Yawwa, barka dai Alhaji Musa, ina kowa da kowa fatan alheri. Kamar da kuka sani, ni ne naku Ibrahim Musa Lagada. Ina kowa da kowa fatan alheri. Ubangiji Allah ya ba mu rayuwar da yake cikin wannan azumi da kuma wannan watan da Allah ya sa muka riska. Da suka ta haji da ba su ba, Ubangiji Allah ya amsa. Ni dai na ta haji na roƙo duka ɗaya.
To masu kalmar sauraron mu, kamar yadda muka hira ta wancan lokaci da Lagada, dama mun ce muku idan Allah ya mu dab da sallah muna sa ran za mu kuma gayyato Musa Ibrahim Lagada, wanda zai ƙara shigowa cikin wannan gida namu na gidan TV namu, inda za mu tattauna da shi. To Lagada, mutane da yawa sun ji hiranmu da kai a kwanakin baya, wanda suka ji hiranmu da kai a kwanakin baya sun ga alamu mun taɓa magana akan damben sarauta wanda za a yi. To kafin damben sarauta sai gashi katsam mun ga a jihar Kano an sa damben naira har miliyan 2. Wannan miliyan 2 wanda aka sa ta, wanda muna ganin wanda ya sa ta, wanda ya jagoranci wannan sawar shine Alhaji Babba Sagagi, wanda shine yake wakiltar gwamna a ɓangaren harkar social media. To amma ba Lagada, ba mu san shirin da kai a wannan dambe na naira miliyan 2 ba, saboda yanzun nan na ga akwai zababarawa a cikin wannan dambe, wanda kuma muna ganin cewa na ga a jerin sunayen da aka sa sunan Lagada shine na wajen takwas a wannan dambe na miliyan 2.
Yana ciki wani?
Yana ciki, na ga sunanka a ciki.
Ah.
Ba mu sani ba Lagada, za ka iya wani abu a ciki ko ba za ka iya ba, ko kuma tsoron waɗanda kaga an jera zai baka tsoro?
A'a, ni ma zakakuri ne.
Kamar ya kama tsawa bai zama.
Na shirya.
Eh?
Zuba Kano, na fa gaya ma, kana kallo a shekarun baya da aka yi last year. Na yi ƙoƙari na je na ya kai ga mutu saura ƙirin an yi sarautar na, ashe hakimi ne.
Hakimi ne kai.
Ƙarshe ba ma hakimi na zama mai unguwa.
Ya zama mai unguwa, a ba ma zagi ba, ta zama zagi ne.
Ba ma na zama zagi ƙarshe.
Eh.
Na yi kisa bakwai, na yi kaza, na yi kaza. To shi lissafi na harkar dambe a buɗe yake. Kana ganin wanda zai ya fita daban. Wanda ba zai ba ɗan buya ya fita daban.
Eh.
To wannan damben sarauta da za a yi, ɗan dambe, in dai ka san ba ka faɗa da iyayen gidanka, ba ka faɗa da iyayenka, to da ƙarfin ikon Allah za ka yi nasara.
To. Wato in dai mutum yana faɗa da iyayen gidansa akwai matsala Lagada.
A'a, akwai matsala because of ai iyaye suna taimakawa. Na gaya ma tun a baya, bayan fa iyayenmu na gida akwai iyaye na arziki a waje, wani ba mutum ba ne ba. To wasu ne suka maida harkar dambe kamar irin shashanci, wai iya iyayensu ne iyaye. A'a, za ka zo suna ikirarin cewar uban wani baya ba da laya.
Eh.
To ƙarya ne.
Baka yarda da wannan.
A'a, ni dai a nawa ra'ayin ina tunani ƙarya ne, uban wani yana ba da laya. Saboda ai kai da kake damben ai a hannun wani ake ansowa. Ubanka ne? Ba ubanka ba ne ba.
To ta tabbata dai uban wani ya bayar kenan.
A uban wani yana ba da laya. In dai kana da biyayya, uban wani yana ba da laya. In ko baka da biyayya, uban wani ba zai baka laya ba. Za ka ji muna ta magana akan Ramadan sarki, Ramadan sarki, Ramadan sarki. To akwai ƴan damben zakakurai ɓangaren kudu da kudu maɗa. Yanzu kudu maɗa ba su da ƴan damben matasa da yawa. In ko akwai, ba su son zuwa Kano, wahala ta kore su.
A'a Lagada, masu saurare za su ce kamar Lagada ya yi mantuwa. Ka manta da su Bahagon Zayyanu, wato ga dai matasa nan da yawa waɗanda suke da su, kamar tura su Bahagon Zayyanu ma waɗanda dai ana ganin su, su Bahagon Ali Kawoji, duka dai matasa ne wanda suke tasowa, wanda su ma ana ganin ana ta taɓurza da su, wanda kai kanka ɗin nan har yanzu akwai fasaka a gurin Bahagon Ali Kawoji wacce kana ji kana kallo ka haƙura.
Yawwa. Eh.
Ka ce eh?
A na haƙura. Ni zan kalla ai.
Ka haƙura ba za ka ɗauka ba ɗin?
A'a, ba na haƙura ai.
A baya fa ka ce kana nan kana target sai ka rama.
A gaba kuma na haƙura ba?
A gaba ka haƙura?
A'a, na haƙura wallahi.
To me yasa ka haƙura?
Ai yanzu ana maganar ƴan dambe zakakurai yara, in ka ji na ce muku Gurmaɗa ba su da ƴan dambe, waɗannan mutanen da ka lissafo su kaɗai ne. Kuma duk shekara da su ake damawa.
Eh.
To amma su ɗin ɗaya ne tamkar da goma. Sukan cin uban jama'a kafin su kai lokacin da za a cire su.
Kamar suwa?
Bahagon Zayyanu, Bahagon Alkansila, Manu, Bahagon Alkawoji, Yahayan Tarasa, Garkuwar Yahayan Tarasa, Bahagon Yahayan Tarasa.
Bahagon Ali Kawoji haka. Eh. Eh.
Waɗannan mutanen da kake gani, su Manu Kwalabi, Suna ƙoƙari sosai a harkar nan, kuma duk shekara in ka duba shekarun baya ma su ɗin nan dai su ne.
Su ɗin ne ake gwagwarmaya da su.
Har yanzu ba a yi canji an kawo wasu 'yan dambe da za su yi mulki ɗin ba. Su kuma gurmaɗa da arewa da Jamus da kudu za ka suna ɗan samun canji, wannan ya hauro, wannan ya kauce, wannan ya hauro, wannan ya kauce. To damben ce tun taltala a haka take.
Wai Lagada, anya ba za ka tattara jakarka ka tafi birnin jihar Kebbi ba, ka je ka yi kwas kamar yadda ake zuwa kwas na karatu?
Eh.
Ka tafi kwas na dambe a can, wato ka samu kamar shekara ɗaya ka shiga cikin baƙaƙen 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 gurmaɗan nan, ka zauna a can ka sha kunu, kai ma ka shafa a cikinka.
Baƙaƙen gurmaɗa in sha ruwan gura kenan. In sha ruwan kuru da gurmaɗa, in sha sauran in saka a aljihu.
Eh. To anya Lagada ba zai tafi kamar wannan kwas ɗin ba?
A'a, wannan kwaɗin nasa ba akwai wahala a ciki.
Me wahalarsa?
Wahala a ciki tun da an ce ai mu an gura mu an maɗa mu ke shan ruwan gura mu sha ruwan maɗa, sauran idan mun rage mu zuba a yanzu ba ga mugunta kenan.
Eh.
Ni kuma a rayuwata ba na son mugunta. Ai na fi so in ji an ce in sha ruwan gura in sha ruwan maɗa, sauran in na rage in ba wani ya sha.
Eh, kamar yaya?
Kaga na taimake shi, ni ma ya taimake ni a gaba.
Eh. Ok, to wato su zuba wanda suke a jiyo Lagada.
A'a haba, zuwa a aljihu a mugunta ta shigo ciki a ba zan je birnin Kebbi ba.
Eh.
Sannan kuma na je birnin Kebbi, ai ina son birnin Kebbi har gobe. Saboda ina da iyayen gida sosai.
Na'am.
To amma komai abin da ke faruwa, in za ka bar gari ka je gari, to garin da za ka je in dai shi mai gidan wanda ka je shi bai ɗauke ka da muhimmanci ba, to zama ba zai yiwu ba. Saboda nauyin shi ne ɗauke ka da muhimmanci. Saboda ba wajen iyayenka gidan ka je ba. Wajen shi ka je, sai da shi za su zo wajen ka. To in dai bai ɗauke ka da muhimmanci, mun je sau ɗaya har ga Allah ba mu ji daɗi ba. Da ni da Ushu da baban Autan Mamman da Autan Sani ɗan Kande da Ribaɗo, mun yi gayya da shagon Ushu mun je, amma ba daɗi da shi da Nuru shagon ɓare-ɓare.
Na'am.
To ba mu ji daɗi sai mu sa ba za mu koma ba. Kuma gaskiya ba na tunanin zan koma birnin Kebbi, sai dai idan wani abun ne ya zo na taro aka gayyace ni in je ba don ƙungiya ba.
Za ka iya zuwa.
Zan iya zuwa ba don ƙungiya ba gaskiya, sai dai saboda ƴan kallo.
Lagada, mu taɓo batun Maraban Nyanya, wato Maraban Nyanya ita ma ta ɗauki ƙunshi, don a wannan lokacin ne na ji sanarwa ta wato Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben Maraban Nyanya a jihar Nasarawa, wanda shi ma ya sa dambe wato har naira miliyan 1 wato na AA Sule, wato gwamnan jihar Nasarawa, wanda shi ma na ga ya haɗa 'yan dambe jarumai wanda za a fafata wasan nan a Maraban Nyanya.
Mai shanu? Eh.
Ba mu sani ba Lagada, ko wace miliyan 1 ta can ma kana hango ta. Ba mu dai san wanda kake ganin zai ma dama dama, miliyan 2 nan ce take ma dama dama ta jihar Kano ko kuma ta jihar Nasarawa gidan Idris Ɓamɓarewa miliyan 1 in ka ji.
To Wannan miliyan 2 ai mai sauƙi ce ai.
Mu kamar ya mai sauƙi.
Mai sauƙi ce mana, ƴan mage ne fa.
A to nufin ka Eh, su Sha'aban ba?
Su Sha'aban. Su Sha'aban da su ƴan mage.
Eh.
Su Autan Kudawa. Ai duk na buge su.
A zuciya ko a mafarki?
A mafarki mana.
A mafarki kai, ni dai na ce dai. Dan dai na san wannan yaƙin da yake gaban da yake ɓangaren Kudawa da Gurmaɗa, Lagada ina ganin ba za ka ce garaɓa ba, garaɓasa ba ce.
Gaskiya, gaskiya tanta ce. Tanta yaƙi ce wannan ai.
Eh.
Wato fa kowa ya shirya masu ba Kano.
Na'am.
Wallahi kowa ya shirya. A duk inda ɗan dambe yake yanzu hankalinsa yana kan Dambe Warriors. Zuwa Kano.
Eh.
Kowa gyara yake ƙoƙari a ɗauke shi a wancan damben. To amma kuma akwai wanda ba sa ra'ayin shiga cikin harkar.
Don ya gyara kansa.
To amma duba da ra'ayin mutane, kowa irin ra'ayinsa.
Eh. Eh.
Wannan dambe da za a ta miliyan 2. Na rantse da girman Allah za a yi dambe.
Za a yi ɓatacciyar kenan.
Za a yi ɓatacciya.
Ko miliyan 2 yake so.
Kowa miliyan 2 yake hari.
To Lagada, akwai wani nazari da muke so. Amma mun san ka kana da ɗan ƙoƙarin yin ɗan nazari akan abu. Nazarin da muke tunani shine sau tari za ka ga an sa damben gasa, za ka ga Jamus sun rage kamar mutum 10 ko mutum tara, ka ga Gurmaɗa sun rage mutum ɗaya ko mutum biyu, ka ga Kudu sun rage mutum biyu ko mutum uku. Amma idan an zo wajen ya za a yi, ya za a yi, sai dai ka ji ana a bawa wani, a bawa wani.
Taƙaddama.
Amma yanzu Lagada, a nazarin ka kana ganin saboda wannan damben da aka yi na Dambe Warriors ya wayarwa da mutane ido, an ga yadda akan kuɗi ake ciwuwa tsakanin ƴan uwa da ƴan uwa.
Ai ai su ba Kano albishirinka.
Anya Lagada kana ganin ba za a ciwu ba?
Ai wannan Dambe Warriors ta buɗe wa mutane ido da yawa.
Eh.
To ko san da ake arewatawa a fito da yawan nan bana ba za a yi ta ba.
Saboda me kake tunani? Kana tunanin za a ci juna?
Ba za a yi ta ba.
Eh.
Ko da an ci juna, duk arewa za mu zo ba mu da yawa.
Eh.
Za mu zo kai da kai. Saboda duk inda ɗan dambe yake na gaya ma yanzu hankalin shi yana jihar Kano.
Kan wannan miliyan 2.
Kan wannan miliyan 2. Ya za a yi zo ci miliyan 2 nan? Miliyan 2 ba da yawa ba, in ka san me kake fa wannan miliyan 2 har ɗan ƙaramin gida ka siya iyayenka.
Da miliyan 2 ba?
Da miliyan 2n nan.
Eh.
Ka saka jari mai kyau.
To Lagada, a shiryo mana.
A ni na shirya fa.
Ka zo ka ci wannan miliyan 2 Lagada.
Ni yanzu ma cewa kai nemo ƙaguwa. Wai me ƙaguwa?
Eh.
A'a, ƙaguwa? To, ɗan kallo za mu sa wa wannan tambaya su nemo maka ƙaguwa. Masoyan Lagada, Lagada ya ce da Allah yana tambaya, wani malamin ya ce nemo ƙaguwa.
Wani ya ce Nemo ƙaguwa nan ga bakin ta haka. Ko baki na zai mai guda biyu ko ya ce nemo ƙaguwa ne.
Eh. To asiri zai haɗa ma da ƙaguwa ko ya?
Ina ga asiri zai mun ko a da ko wanda ka. To amma ba na so saka na autar ku.
Eh.
Ba na so saka na a cikin wani hali.
Lagada mai ta hanga tana ganin idan yau aka bar Jamus da yawa aka zo, kana ganin za a daki juna?
Idan aka bar Jamus da yawa aka shigo, abin da ba a yi a haka dambe zai wahala bai faru ba. Ba za mu ce zai faru ba. Wani haka da aka ta dambe Warriors zai wahala ba a ci gida da gida ba. To amma a nan hasashen ba na tunanin ma za ta haɗa gida da gida saboda ba za mu zo da yawa wannan lokacin.
Za kana ganin kudawa suna da ƙarfin da za su kaɗa muta za su kaɗa wasu.
Kudawa suna da ƙarfin da za su kai, Eh, za su kaɗa wasu da yawa.
Gurma da ma an ce suna nan mota mota za su taho.
Gurmaɗa ma za su ƙaro, za a zo kai da kai.
Eh.
Duk damben da ake a jihar Kano ba za a taɓa yin mai riski irin ta bana ba.
Saboda ko kuɗin kowa ake ga yanayi an shiga babu kuɗi Lagada.
Saboda kowa kuɗi yake harka. Kuma an shiga wani yanayi babu kuɗi. Wannan kuma harkar YouTube da ake ɗan yi shi yake sa ake ɗan tallafa 'yan dambe. To yanzu abin da yake faruwa, wannan damben da za a ta naira miliyan 2 ba za ta kai irin damben da ake ta baya ba.
Gaskiya ne Lagada.
Za a yi damben ta gaske amma ba za a zo wai arewa mu zo da yawa ba. Arewa ba mu da yawa za mu zo. Ko mu zo kai da kai ko ba za mu bi da mutum ɗaya ko mutum biyu.
Saboda su ma wa'ancan ɓangaren sun tayar.
Saboda can ɓangaren sun tayar, nan ma sun tayar. Yanzu kun na lissafa maka kaga yanzu Kudawa a Kano, kaga nan zai Zazu zai buga. Autan Kudawa zai buga. Ƴar Mage zai buga.
Eh.
Sha'aban zai buga. Shagon Abucin nan zai buga. Ko ɗan Sama'ila zai buga. Sai wannan dogon Kosila zai buga. Musa zai buga, Musan Ebola. Abba Shagon Sama'ila zai buga. Suna nan da yawa. Akwai kuma
To ka ga dai a ɓangaren kudu ma ka fito da aƙalla wajen mutum 15.
Yawwa, akwai yara da yawa.
Sannan a ɓangaren kudu ma ɗaga su dogon Isiya.
Ɓangaren Gurmaɗa, Dogon Isiya.
To.
Shagon Agantsare.
To.
Bahagon Zayyanu.
Eh.
Manu.
Ƙarfe.
Manu Kwalabe. Ƙarfe Maci waye ɗayan?
Eh, wannan kenan Shagon Yalo ɗan Suru.
Shagon Yalo ɗan Suru. To su ka bar su aƙalla abin da su takwas.
Gurmaɗa.
A bari su takwas su ma su yayan Tarasa.
Eh.
Akwai kuma shagon yayan Tarasa.
A'a.
Akwai garkuwar yayan Tarasa.
To.
Akwai bagon yayan Tarasa.
Duka suna nan.
Wannan Tarasa a ina take ne wai ita?
A'a, ita ma jihar Kebbi ce ai.
Ita wure.
Duk jihar Kebbi ne. Ai nan nake so ka je ka ɗan yo a tsima ka a garin. Ka fito tukun.
To zan je Tarasan nan ai ƙasar rabo ne da Tarasan ne malam. Tarasa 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 Tarasa. To su idan suka zo su takwas sai ka sun buga da mutum 20. Sun zagon ne sun rage sai ka sun kaɗa mutum 10.
Sai ka su rage mutum ɗaya kuma ga ƙarshe daga sun yi nasara.
Kuma mutum ɗaya sun yi nasara.
Eh.
To shi haka Allah yake lamarinsa.
Mm.
Idan muka shiga ɓangaren kudu, duk wanda ya lissafa maka duk suna da iyayen gida a nan. Kuma duk yaron da na gaya maka a cikin wannan kudawan iya da respect. Duka. Idan muka shiga ɓangaren arewatawa, idan muka zo akwai Ramadan, akwai ɗan daban autan ɗan Bunza Bahaushe, akwai Najib garkuwa autan ɗan Bunza, akwai wannan garkuwar Musan Kaduna, akwai Bahagon Inda, akwai Koso
Eh. Na'am. A ɓangaren Jamus kenan.
ɓangaren Jamus. To akwai kuma in na mana jawa wanda in na Jamus za mu suke su Silaka, duk za a ganin Bahagon Nasarawa, duk za su buga, za a ga wajen mu 20 ko kowa yana ƙoƙari a cikin damben da ake bugawa. To amma duba da yanayin zamantakewar da ake ta nan ɗin, sai ga ya zo an zama nan mun fi yawa, can kuma gaba ɗaya ba su da yawa.
Gaskiya ne. Na'am. Lagada, yanzu ba damben da muka sa a gaban na ji zuwa nan da kwana 3 ko kwana 2 masu zuwa in Allah ya da, tunda a yau dai muna tunanin in Allah da gobe in ba a yi sallah ba jibi insha Allah rabi in gobe an tada azumi jibi za a iya yin sallah.
Eh.
Kuma a ce wannan wasa ran sallah za a fara shi. Kuma duba da cewa manya-manyan supporter na ƙasa da yawa yanzu hankalinsu ya dawo jihar Kano. Lagada, ɗazu na ji ka ɗauko wata magana. Magana da ka ɗauko na cewa ƙoƙarin da mutane suke muku, suke ɗan turo muku da wasu abubuwa, ba ƙaramin taimaka muku yake yi ba, ba ƙaramin taimakawa 'yan dambe yake ba. Ya za ka faranta jin daɗin ku da wannan abu da mutane suke muku na jin daɗi?
To dai gaskiya a yanzu ma, a jiya ma ina zaune wani bawan Allah Ali Sultan Alaba, su Ibrahim Alaba, Ibrahim Soja, ina zaune ina live.
Eh.
Kawai ce daga da tafiya ba sallama, na ce mai wallahi a Lagos zan yi nisa kuma gashi ba mu bai da lafiya. Na kawo mai sallama ba. To kuma ban koya ba gaskiya abin da yana mai sallama duk in zan tafi suna bani kuɗi.
Gaskiya ne.
To da kunya a ce kullum mutum yana ba kullum ka je ka ce za ka yi kaza. Na san are kawai su neme ni su rasa. Amma na gaya wasu na tafi. Wannan kuɗin da ake turawa musu ba da kake gani yana taimakawa.
Gaskiya ne.
Tunda ta sha min waya wani lokacin ban da ko sisi ko gida a ce in ba da kuɗi sai a ce a hello Daga da ka zo wanda ya turo kuɗi ka zo, sai in ji daɗi.
Gaskiya ne.
Ko ina gidan kaka ta fage ko ina nesa ya ga na taho. To yanzu kaga ai abun akwai daɗi.
Gaskiya ne.
Yanzu kaga ina Lagos. Akwai filin da na gani ciyaman yana faɗa wani bawan Allah waye mai sunan malam ko wanda waye.
A alhajin kowa da kowa?
Ko alhajin kowa da kowa ne.
Alhajin kowa da kowa kenan.
To alhajin kowa da kowa ko hajji na gada ban sani ba ne. Sai na ga ciyaman ɗin yana cewa wane wane 50,000. Wane wane 50,000. Sai hamsin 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 sai ka ce kabeji yake rabawa.
Hamsin hamsin take ta fita.
To haka Allah yake lamarinsa.
Gaskiya ne.
Kai da baka samu ba ka yi haƙuri, wanda aka ba ka yi fatan alheri.
Gaskiya ne.
To kuma amma duba da yanayin abin da ciyaman yayi, wasu sai su dinga juya abin kamar su ma in suka kira za a zo. To shi kuma kiran Allah ba irin kiran mutum ba ne ba.
Haka ne.
Duk abin da ka ji an kira wane wane wane, to Allah ne ya sa aka kira shi.
Gaskiya ne.
Kar ka sa a rai wani rabon shi ne ya rantse zai samu.
Rabonsa ne ya riga ya rantse.
Wani suna da wani gwalangwaso da wani saka suna na wani mutum ko a faɗa mai cewar an saka abu domin shi jin daɗi, zai iya zuwa ya maka abu don ra'ayinsa. To amma wani abu da wani in bargo bai tsaga ba, ba a samu.
Ba zai samu ba.
Ka gani ina Lagos, rabon ko a TV na gani, a YouTube na gani. Na ji daɗi sosai. Saboda na ji waɗanda suka daɗe ba su samu wannan kuɗin ba.
Gaskiya ne. Kaga sun samu.
Na ga sun samu. To mutum ma ya amfana, amma ya shirme da su dai, to ruwansa ne. Mu da kullum shawara muke ba 'yan dambe, in dai kana samu ko ka alkinta su.
Saboda rayuwa.
Saboda rayuwa ga ta nan kana za ta canja.
Kuma za ta iya canjawa.
An yi 'yan dambe da yawa ga su muna gani. Wane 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 duk muna gani.
Wasu sun koma rabon dambe.
Wannan yawon da na gani da na yi na gano ayoyi da yawa.
Eh. Eh.
Na ga 'yan dambe wasu a wulaƙance, wasu sun wulaƙanta kansu, wasu kuma sun samu sun kuma a da sun yi lokaci ɗaya kaga ana ta faɗa wane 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 wane, amma kuma za ka gan shi yanzu gashi nan in kwashe ₦50 ma sai ya ma godiya.
Kuma a da ƴan tashe ne wanda za a faɗi za ka ji ana faɗar su.
Sai ka rasa lokacin da ya samu wai ina ya kai su. Da haka dan Allah dan annabi ƴan dambe, dan Allah mu tsaya mu yi hankali. Akwai wanda in na yi magana suke fushi idan na faɗi irin wannan kalmomin.
Eh.
To dama duk wanda yake cikin wannan halin zai faɗi gaskiya akan lamarin hanyar da yake kai, dole sai ya danna kunnensa.
Eh.
Sai kuma magana akan wani bawan Allah da suka yi dan samu matsala da Rabu Bahagon Ebola. Ya saka damben wasu mata da aka yi a Maraba.
Eh.
Na shiga comment section sai na ga ya rubuta ƴan dambe gabaki ɗaya masu bakin iyaye.
Eh.
Kaga irin wannan kalaman ai bai kamata a ce ɗan kallo yana faɗar su ba.
Eh.
To amma shi maybe abin da ya fahimta kenan.
Na'am.
Maybe fahimtar da yayi ai duk wanda yake dambe kawai mai bakin iyaye ne. To kaga za mu iya cewa ya je malamin sai sake mai hadda. Bai gaya mai daidai ba.
Wato kaga tunda shi da ya gani fahimtarsa ya gani ya faɗa.
Yawwa.
Tunda dama za ka gani ko a comment wani ya faɗa, wani ya yaba, wani kuma in ya ga ba zai iya magana ba sai ya ja bakin sa ya shiru.
Sai ya shiru. Wanda ya maka hoton aljani, to ni wanda tafi yawan aljani ya ma haka ko kuma ya ma haka.
Eh. Eh. To ba ka tunanin aljanna ne ya tashi ya hau jikinka Lagada?
Sai gudu.
To Lagada dai abu na kusa da na ƙarshe, gaskiya supportan ka da yawa suna so su ga ka ɗan yi wani performing a cikin wannan gasa da aka sa ta ₦2 miliyan. Ya kamata a ce Lagada ko gurin wannan malamin naka ne wanda ya ce ka je maƙabarta ɗin nan ka samo ciyawan maƙabarta, ya kamata ka koma gurinsa don Ibrahim Musa Lagada ya samu ya ɗan yi ƙoƙari a wannan gasa. Ko ba ka zo na ɗaya ba ka zo na uku ko ka zo na huɗu, za su ji daɗi.
To mace babu Kano ba albihirinka.
Goro.
Na rantse da Allah sai na ba da mamaki a dan masarauta.
Eh.
Insha Allah. Ni fa
Ko fa Lagada muga kana haura igiya da gudu fa.
bar na gudu ne?
Eh?
Ba ma kewaye ne ai.
Eh.
Ka san bayan gudu zan gudu wani salo, zan gudu wani salo. Akwai salon kewaye.
To.
Zuwan da nake babu wanda yake yi shi.
To shi gudun sai kaga ta ƙure ne za a yi gudun Lagada ko ya?
Yawwa, shi gudu na a dambe straight kenan.
Eh.
Straight run.
Eh.
Akwai roundabout, akwai straight run.
Roundabout. Eh. Eh.
Shi laushi akwai full. Kamar yadda na gaya ma akwai half.
Eh, akwai. Eh.
Idan aka laushe ka ya cika fuskar ka shine full, idan na guje ka shine half.
To.
Haka gudu na a cikin fili akwai roundabout, akwai straight run, sannan kuma akwai jumping. In na yi jumping ta ɓaci, in na yi straight run ta ɓaci, idan kuma na yi roundabout ina cikin ina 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 hayyaci na.
Kana cikin hayyacinka. Eh. Wato idan dai aka ga ka zunduma da gudu ba ka cikin hayyacinka.
Idan na fita gudu bana hayyaci na. Idan na roundabout da dama dama,
Eh. Eh. Na'am.
idan kuma na straight to wahala ta kai wahala.
Eh. Gaskiya ne.
Da haka bayuna ina cikin ni ina gaya muku ko ba yau ko ko gobe ko yau a zo a fara damben sarauta.
Na. Eh. Gaskiya ne.
Ko yanzu a zo a fara na shirya, a shirye nake.
A shirye kake.
Akwai wani bawan Allah da yake cikin nan kunya ta musu mai suna ba kowa, sunan shi ya kwanta bawan Allah yana yi na wallahi jiya ina zaune min waya ya kira ni ya bani kaya set guda uku sababbi.
Eh.
Na sallah.
Na sallah. Wannan iya ɗaya daga cikin kayan da aka ɗinka mu. To shi wannan ba ya ban agogo. Malam ya ban turare.
Duk kai kaɗai.
Ni ɗauko abinci da farko aka kawo da shago a gidan shi.
A'a.
A shago na ce a'a. Kawai na ga ina zuwa sarauta Allah ido. Ina ta kallon wannan bawan Allah, wai shi wannan hidimar da yake mun a nake cewa a'a, wani ma na zama shege. Haka ne ma hidima ake yi.
Eh, ka ce gudun nan ma da kai.
Wannan eh zuwa Kano ka taɓa ganin wanda ya gudu ya suna?
Shi ma To gashi nan dai sai Lagada.
To ni kaɗai ne gudu ne suna. Ashe gudun alkhairi ne. Ashe gudu na gudu daga nan har Libya. Saudiya ina ne? Nan ne gudu stop.
Yanzu Lagada dai da fatan dai wannan jarumta yanzu ta zauna.
Ni ba Ba magana gudu.
Magana gudu babu shi.
Ba gudu ba ja da baya.
Sai dai rawo.
Ni na daga nan da bawo sai ran straight.
Eh, ran za ka ɗau hanyar kenan.
Ran Sai zamfi, eh zamfi akwai zamfi. Ni ba ga wa in dai gidan nan ma ƙwaƙwalwa ta fice. Ina zuwa ake cewa ga ta nan, ga ta nan. To ya ka musu Kano. Ni fa na barci ma na zama sarki.
Na me?
Na sarautar nan da za a yi.
To.
Hada doki guda uku.
To daga da ba mu zai san wanda sarki ga zama ba tukun.
To ne
Tunda dai yanzu dai mun san sarauta tana hannun Ali Ƙanin Bello. Ali Ƙanin Bello kuma zai zo ya ajiye takobi. Har da kai za a yi rubutun ɗaukar takobin?
Ai ta kuma ne za a danka ita a hannu da ƙarfin ikon Allah.
To. Ba mu sani ba.
Duk duniya san rai san so.
Ba mu sani ba ko ɗan Litti zai fito da wata damben sarautar na masu gudu. A nan dai mun san za ka zama gwani.
To.
Eh.
A wannan Allah ne ga nan sarkin wallahi.
To daga da a ƙarshe me za ka ce wa al'umma?
A ƙarshe da abin da zan faɗa wanda sai ƙoƙarin tallatawa a duniya na farko shine Musbahu Kano YouTube, sai Ali ɗan jarida, sai Jamash, sai Ali Tamuleto, sai Ali Ramos da sauran 'yan jarida. Irin kuma koma TikTok akwai su Musa GK, akwai su Dandalin Bahaushe, akwai Abdul Rashid. To abin da za mu gaya musu, muna musu fatan alheri su Musa GK. Sannan wanda Musa GK in ka duba Musbahu Kano da irin su Musa GK, Dandalin Bahaushe suna ƙoƙari.
Gaskiya ne.
Saboda su suka tallata wa duniya sun babu kamar ka. To haka Allah yake lamarinsa.
Gaskiya ne.
Sai mun faɗa za a ji. Sannan kuma wanda suka taimakawa har kuɗin goro da kuɗin abubuwa. Ƙofa a buɗe take To ko yanzu ka tura zuwa Kano zai bi ƙwamo.
Data haka ne. Eh, duka. Gaskiya ne. A gari a
Dan ni har yanzu ba sani ba zan saka ji suna ne ko yaji ko jallabiya ce ma oho.
baka sani ba. Ga dai ka fara sa wasu ƙananun kaya.
Ban sani ba To yanzu yanzu wallahi ɗaya aka ɗinka sababbi.
Eh eh.
Aka kawo mu. Ina kowa da kowa fatan alheri.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, godiya muke Lagada, kuma Allah da bayan sallah ku biyo mu, za mu shiga filin wannan wasa, za mu je mu kai ziyara mu ga yadda za a yi.
Domin ina kowa fatan alheri. Ni ne na Ibrahim Musa muna nan
Lagada zai yi gudu ko kuma Lagada zai tsaya.
ko zan tsaya. Ran su tare ne ko ran da bawo ko jamfi.
Eh, ran su ne ko ran da ba ne. Wassalamu alaikum.
Ni ne na ku Ibrahim Musa Allah ga da.
Da.